Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Cikin tsantsar ɓacin rai da Alhaji Mustapha kan daɗe bai yi ba, yake sanar da Bilal ɗin cewa kada ya sake ya faɗa ma kowa, kawai su haɗu a Najeriya ɗin a san abin yi. Kashewa ya gami da kwanciya domin ya huta kafin anjima ya tashi ya yi wanka ya ɗauki hanyar komawa Najeriya. Mama Talatu an saki jiki a gida ana zuba isa da mulki. Idan Hajiya Kubran ba ta nan ita ce kan gaba a kan komai, ta sami yadda take so. Wani lokaci ma har ita ake ba ɗan ihsanin da ake ba ma'aikatan ta rarraba. Sai kuma abin da ta ga dama take kawowa ta ba su. Ta ɗaya ɓangaren kuma Mari har yanzu tana kan bakanta na son auren ɗan masu gidan ko ta wace hanya ce. Jiran dawowar shi ƙasar kawai take yi ta aiwatar da abin da ta ƙunso tuntuni tana zaman jiran zuwan nashi. Ita kuwa Hajiya Kubura ma ba ta ko kula da komai da ke faruwa. Su Hajiya Sa'a da Hajiya Laila sun ƙara zama mata aminai. Ko da Hajiya Zainab suka koma Abuja da zama ba kasafai ma suke haɗuwa ba. Shi ma sai dai ita Hajiya Zainab ɗin ta je gidan Hajiya Kubura har dai ta gaji. Ta kula cewa ita ce za ta dinga zuwa gidan ƙannen mijin nata, alhali babu abin da take nema daga matar gidan. Sai ta haƙure ma kanta, in dai wata sabgar ta haɗa su sun gaisa, ko da yake ma ba komai ne da ake yi ba. Ba komai ne da ake yi a kankiyar ba wanda Hajiya Kuburan ke zuwa, kuma a haka kowa ya sanya mata ido tana da kuɗi, ta fi ƙarfin wulaƙanci ta kowane fanni. Hannun jari ta zuba sosai a kamfanin matatar mai ta Najeriya. Arzikin yanzu fa ya ci uban na da, ko ina ka yi labarin irin shaharar Hajiya Kubura ake yi. Zuwa yanzu ta kuma samun ƙawa da take mai irin halinta komai da komai, kuma ita ma tana da masifar kuɗi. Sai suka ɗinke suka zama su huɗu kenan. Idan ka ji ana cewa four Hajiyas to su ake nufi, ciki da bai na Abuja babu inda labarinsu bai karaɗe ba. Mata ne masu ji da kansu wanda duniya take kaɗa musu gangi a tsakarka. Ba su damu da su taka wanda suke so ba, su musguna wanda suke so ko wane ne kai, kuma ko me kake taƙama da shi in dai ka shiga shirginsu. Four Hajiyas to fa ka bani ka kaɗe har buzunka. Ƙarfe 2 muka tashi a lecture ta farko, sallah kawai muka yi muka koma ta biyu, sai 4 muka fito. Ina fitowa ne text ɗin Sir Salim yana shigowa wayata akan in shirya zuwa 5 yana zuwa. Domin yanzu mun canza akalar inda muke karatu. Library muke zuwa domin mun fi sakewa a can, mu yi abin da zai amfane ni. Ɗan murmushi na saki ina mai cewa ho Sir Salim, ba hutu kenan gaskiya fa, kada ka fasa min ƙwaƙwalwa saboda karatu. Da haka na isa ɗakin, wanka kawai na jawo biskit da Fresho na sha. Ban cika cin abinci ba sosai duk da kasancewa ta ba mai rama ba. Jikina yunwa ko wahala baya sanyawa ya canza daga yanda yake. Wanka ne gami da shiryawa, a karo na farko kenan a rayuwata da zan fara yi ma Sir Salim kwalliya. Ya sha roƙona a kan haka, ni kuma sai nake ganin ba kwalliya ko soyayya ce ta kawo ni ba. Tsayawa ne na tsara kwalliya mai tafiya da hankali, riga da siket na wata jar atamfa mai ratsin shuɗi na sanya. Riga da siket ɗin sun ɗan kama ni, hakan ce ta sanya na fara tsarguwa da kaina da tunanin ba zan iya fita a haka ba. Su Raihana ne suka shiga koɗa ni ganin ina shirin tuɓe kayan in canza ne. Ya sanya suka shiga yi min magiya a kan in bar shi. Ai hakan ma ba wata damuwa, ko ba komai ya kamata in ɗan dinga yi ma Sir Salim ɗin kwalliya tunda shi dai namiji ne mai son gayu, ga shi kuma ɗan gayu. Dukkan matan da ke school ɗin ba zai zaɓi kowa ba sai ni. Duka matan school ɗin bai zaɓi kowa ba sai ni. Da haka na sanya suka yi min convincing ɗina akan in bar su. Na bar su ɗin amma na ce hijab zan sanya. Nan ma nunawa suka yi ba su yarda ba. Khadija ce mai jawo mini shuɗin gyale har da ƙoƙarin yafa mini. Raihana na fesa mini turare. Muna cikin wannan diramar shiryawar ne sai ga kiran shi akan in fito yana jira na za mu wuce library. A haka na fita ina ta jajjan gyalena saboda rashin sabo. Ga shi kaina a kwance yake duk yadda na yi akan in rufe gashin. Ɗankwalin ba shi da girma, hakan ce ta sanya dole na haƙura. Amma sai na yafa gyalen bisa kaina. Ni kaina na san na yi kyau kamar wata amarya.
Ban ɗauki jaka ba saboda karatu za ni ba biki ba. Wayata ce kawai a hannuna sai littattafaina na textbook da hand out, a haka na fito har na isa ga motar. Yana daga ciki ya sanya hannu ya buɗe mini, shiga na yi ina mai sakar mishi ɗan ƙaramin murmushi. Shi ma ya yi kyau cikin dakakkiyar shadda mai ruwan makuba. Kanshi sanye da hular kube sai zuba ƙamshi yake da fara'a kamar yadda ya saba. Jan motar ya yi yana mai cewa, "Gimbiya ta, barka da fitowa." Sake sakin murmushi na yi ina mai ɗan sunna kaina ƙasa. Gaishe shi na shiga yi da salon koyon magana ta ya shiga amsa mani. Na ɗaga cikin abin da ke ƙara burge ni da Sir Salim ɗin kasancewar shi mutum mai ban dariya. Tun ba ka sakin jiki da shi har sai ka koma kana sakin jiki da shi. Har in ma baka ji ɗuriyar shi ba ka bincika. Matsalar in kana cikin hali na ɓacin rai. Kai tsaye bakin library muka yi fakin, littattafan ya amsa daga hannuna. Muka jera har cikin library ɗin muka samu kujeru muka zauna. Kowa da ke library ɗin mu yake kallo da ban sha'awa, mun dace da juna sosai. Ga shi da ka kalli fuskokinmu ka san muna cikin zallar farin ciki. Ba ɓata lokaci muka fara abin da ya kawo mu har zuwa kusan ƙarfe 6. Littattafan muka rufe yayin da Sir Salim ɗin ya kirawo ammin shi. Video call muka shiga gaisawa, ga dukkan alamu ta ji daɗin ganin yaron nata yana yaɗa manufar shi ga Swan ɗin. Ɗan barkwanci ta yi mana tana mai kashe wayar haɗi da cewa bari ta bar mu mu tattauna. Ni sai ma duk ta saka mini kunya. Shi kaɗai ke surutun shi, ni ko daga i sai a'a sai murmushi da nake ta faman dokawa. Ya ba ƙofar shigowa baya yayin da ni kuma nake zaune ina fuskantar wanda suke shigowa. Hasken fitilar library ɗin tar a kan fuskata, matsalar yanzu da maraice ya soma kawo jiki. A wayar tashi dai still ya buɗo hotunan yaran shi yana nuna mini. Yaran masha Allah farare tas da su kamar 'ya'yan Larabawa. Da gani dai wannan hasken Ammi ne suka biyo yaran, tunda ko ita ma'un bata ko kai ni haske ba. Gashi shi ma Sir Salim ɗin kai tsaye ba za ka ce mishi fari ba ko baƙi. Yaran sun burge ni, har ƙanwar shi da ke karatun likitanci a Sudan mai suna Asiya sai da ya nuna mani. Amsar wayar ne a hannunsa ina kallo haɗi da faɗin, "Masha Allah, ta fi ka kyau, ta yi maka wayo, ita ta biyo kyawun Ammi sak." Na faɗa ina mai ɗan sakin dariya. Shi ma dariyar ya cikin wani irin salo yana faɗin, "Ke dai faɗi gaskiya. Ko kowa zai ce Lil ta fi ni kyau? Ai ke ba za ki faɗi haka ba. Ko kuwa?" Ɗan jinjina kai na ina mai cewa, "Gaskiya kam yallaɓai Salim. Hmm." Abin da na ji kowa na faɗa kenan a library ɗin. Ga dukkan alamu dai wani abu ne suka gani da ya ba su mamaki ko ya burge su. Sai kuma na ga duk suna miƙewa mazansu da matansu. Hakan ce ta sanya ni kai kallona zuwa ga ƙofar da nake fuskanta. Har yanzu murmushi bai bar kan fuskata ba. Ban san dalilin ba, yanzu in dai ina tare da Sir Salim ɗin, nakan tsintar kaina cikin irin wannan farin ciki. Dam! Gabana ne ya ruguje ya faɗi. Ganin ko wane ne tsaye a ƙofar shigowa library ɗin yana fuskanta ta. A hankali ya shiga takowa cikin salon tafiyar nan tashi da ba zan taɓa iya mantawa ba. Sanye yake cikin ƙananun kaya, fari ƙal ɗin wando jeans mai bala'in taushi. Rigar shi ƙirar kamfanin Gucci mai matsakaicin tsawo. Kalar yellow ce mai masifar kyau, ta ɗan sirka da orange. Hannunta kuma gajere ne sosai. Hakan ce ta ba damtsen hannun shi damar fitowa tartar da su. Ƙafafun shi sanye cikin sneakers masu masifaffen kyau da tsada. Farare ne su ma tas da su masu adon yellow mai orange a ciki. Fuskar nan tashi sam babu walwala ko annuri a ciki. Hasali ma idanun nashi daɗe suke cikin wani baƙin glass mai sheƙi da walwali. Hannuwan shi ɗauke da makullin mota sai kuma wayoyin shi guda biyu ƙirar iPhone 11 Pro. Ni yake nufowa kai tsaye, duk takun shi ɗaya daidai yake da bugawar zuciyata sau kusan 100. Yana nufo ta inda nake zaune ne ya shiga zare glass ɗin da ke saman fuskar shi. Ko da zan suma in farfaɗo, ko da zan mutu in bar duniyar nan sannan in dawo, ko da zan yi shekarar Ba zan taɓa iya mance ƙamshin turaren nashi ba, ba kuma zan taɓa iya mance salo da izzar tafiyar tashi ba, ba kuma zan taɓa iya mance kalar da fuskar shi kan ba da ba a duk lokacin da yake cikin matsanancin ɓacin rai ba. Hannun shi mara ɗauke da komai sanye yake cikin wani silver ɗin abin hannun azurfa, an yi mishi ado da ƙaton stone ɗin diamond mai masifar kyau da walwali, sai ɗaukar ido yake.
Soke yake cikin aljihun wandon shi yayin da gudan yake ɗauke da baƙar agogo ta kamfanin iPhone ɗin. Ban san lokacin da na miƙe ba zumbur ina mai dafe bakina da dukkanin hannuwana. Tsoro ƙarara da firgita suka bayyana a kan 'yar zagayayyiyar fuskar tawa. Wayar Sir Salim ma da ke hannuna ban san lokacin da na sake ta ba ta faɗi ƙasa wanwar. Ganin haka ne da Sir Salim ɗin da ke ta faman zuba mini surutu ya yi, shi ma bai san lokacin da ya juya da kujerar ba domin ganin abin da ya firgita ni haka lokaci guda har ina sakar mishi wayar shi a ƙasa. A hankali shi ma ya shiga miƙewa daidai ƙarasowar Ya Amin ɗin ta wajen kujerun da muke kai zaune. Kowa ya maida mu talabijin a library ɗin, duk mu suke kallo, gabaki ɗaya attention ɗinsu ya dawo kanmu kacokan. Ganin hakan da Ya Amin ɗin ya yi ne ya sanya shi jawo kujera ɗaya ya sanya ta tsakiyar tamu ni da Sir Salim. Ya zauna yana mai cika ma Sir Salim ɗin hannu. Ya zauna yana mai miƙa ma Sir Salim ɗin hannu alamar su yi musabaha. Jiki a matuƙar sanyaye shi ma Sir Salim ɗin ya shiga miƙa mishi hannu ɗin. Suka yi musabaha. Sunana Al'amin Mustapha Ɗanbulan. Al'amin ɗin ya faɗa yana mai sakin wani killer smile a saman fuskar shi. Ina kula da shi har yanzu da na gagara zama. Murmushin da na ga ya saki ne saman fuskar tashi ya ƙara taimakawa wajen ruɗewata. Miƙewa tsaye na ga Sir Salim ya yi cikin girmamawa gami da ‘yar jinjina kaɗan. Hannuwan shi daidai kunnen shi ya shiga faɗin, Allah ya ja zamanin Yariman matasan arewacin Najeriya. Sake ƙwalalo idanu ne har yanzu fa na gagara zama kuma ban sauke hannuwana daga bisa bakina ba. Da hannu Al'amin ɗin ya yi ma Sir Salim alama da ya zauna da hannu. Ba musu ya kuwa zauna. Ni ko da nake tsaye sai faman tsiyayar zufa nake yi. Zuciyata sai faman bugawa take yi fat-fat kamar za ta tsago ƙirjina. Har yanzu kuma agogon nawa bai ko kalli ta inda nake tsaye ba. Sai ma zaro wayar shi da ya yi ya shiga daddannawa. Kusan za mu iya cewa a tare suka sauka ƙasa. Kusan za mu iya cewa a tare suka sauka ƙasar. Mudi ne ya je ya ɗauko Alhaji Mustapha daga airport. Ita kanta Hajiya Kubura ta ji matuƙar mamakin ganin mijin nata, to sai dai isa da mulki irin nata ba zai iya bari ta tambaye shi ba. Matsalar ma yanzu da harkokinta suke ta ƙara bunƙasa, ita kanta ba ta da lokacin kanta, balle na wani mijin nata. Bayan sun tattauna ta yadda za su ɓullo ma al'amarin nasu ne, har zuwa yanzu dai ba su samu matsayar ta yadda za su faro ma al'amarin ba. Binciken komai suka fara yi, hatta da su Mudi ɗin sun shaida cewa Alhaji Ƙarami bai zo gidan ba. Ba sa so Hajiya Kubura ta ankare da abin da yake faruwa. Wannan ce ta sanya su barin binciken ta gidan, sai kuma suka koma sauran kamfanonin Al'amin ɗin da kuma duk wanda yake da access da shi. Ina fata dai ka gane ni, Al'amin ɗin ya faɗa cike da basarwa. Bayan ya bar latsewar da yake yi ya maida duban shi kan Sir Salim. Cikin kulawa sosai Sir Salim ɗin yake duban Ya Amin ɗin duba na tsanaki. A hankali ya miƙa hannu ya jawo kujerar da nake zaune kanta kafin in miƙe tsaye. Zauna sweetheart, Sir Salim ɗin ya faɗa cike da kulawa da zallar soyayya a idanun shi. Ba ni da zaɓi illa zaman domin a yanzun dai ba na iya cewa ga abin da ke kai komo a cikin zuciyata. Tunani ne haɗe da mamaki da fargaba suka haɗe suka ba da wani yanayi a saman fuskata. Ya zuwa yanzu na saki hannuwana duka a bisa cinyata, sai dai na kasa bari in haɗa ido da Ya Amin ɗin. Wata irin kunya ce ta taso mini ta baibaye ni. Ga tsarguwa da nake fama da ita duk da har yanzu shi gogon bai ko kalle ni ba. Sir Salim ne ya maida hankalin shi akan Al'amin ɗin bayan ya sakar mini wani ƙayataccen murmushi. Duk da har yanzu a cikin zuciyar tashi tarin tambayoyi ne a ciki. Sai a lokacin ya kalli Ya Amin gami da bashi amsa. Ayya yallaɓai, sai dai fa ba ni da labarinka a wajen yallaɓiyar tawa. Ya faɗa shi ma cikin son dakar da zuciyar shi cike da ƙwarin gwiwa. Ɗan murmushi iya leɓe Ya Amin ɗin yayi yana mai ɗan juyo da kujerar shi yana fuskanta ta, turo mai wayar shi yayi bisa tebul ɗin yana faɗin, namba ɗin Umma za ki sanya mana a nan. Ga dukkan alamu dai baki iya gaisuwa ba, duk da dai ni ba wajen ki na zo ba. Umma nake son gani. Cikin rawar baki murya ta na sarƙewa na shiga bashi amsa. Umma ba ta da waya, inda take babu network.
Daga haka na dukar da kaina zuwa ƙasa, ban san me ke shirin faruwa da ni ba. Amma wasu hawaye ne na ji suna yankowa a cikin idanuna. Haɗa idanun da na yi da shi sai na gaza tantance ko na mene ne. A hankali na shiga mai da su ina mai miƙewa da niyyar barin wurin. "Ki bani address," ya faɗa a gajarce cikin dakiya da son kau da zargin wani abu daga cikin zuciyarsa Salim ɗin. Cak na ja na tsaya, shawarar in faɗa mishi ko kada in faɗa nake yi a cikin raina. To sai dai ya Amin ɗin ya wuce haka a wurina. Ba na jin akwai wata alfarma a wajena wadda zai iya nema in kasa yi mishi a rayuwata. A sace na ɗan juyo da niyyar kallon shi, idanunmu ne suka sarƙe cikin na juna. Gaza ɗauke idanuna ne kamar yadda shi ma har yanzu bai janye waɗannan mayatattun idanun nashi ba a kaina. A hankali na fara janye nawa ina mai buɗe baki da ƙyar. Cikin sarƙewar harshe na shiga cewa Sunkui, Jigawa State. Ina gama faɗin haka sai gani na ya miƙe gami da sake ba Sir Salim hannu suka sake yin musabaha. Har yanzu dai ba wanda ya ce da kowa komai. Juyawa ya raɓe ni ya wuce gami da ficewa daga library ɗin. Kaina a ƙasa na shiga bin shi da kallo a sace. Ƙamshin turaren shi har yanzu bai bar wurin ba, ga wata irin tafiya da yake yi cikin salon shi irin na cikakken namiji. Ajiyar zuciya na saki daidai lokacin da na hangi tashin motar tashi ya ja ribas ya bar wurin. A sanyaye na koma zuwa ga tebul ɗin na shiga tattara littattafaina, domin dai a yanzu ban san abin da zan iya faɗa ma Sir Salim ɗin ba idan har ya jefo mini wata tambaya. Shi ma da kallo yake bi na, mene ne alaƙata da Yariman ne? Shin a taƙaice ma wai wace ce ni? Ɗan Buram ɗin family ne da ya shahara a faɗin ƙasa. Da wuya ka tara mutane 10 ciki ba a sami biyu ba da suka ce sun san shi. Karamcinsu da irin yadda suke taimakon matasan ƙasar ne ya sanya da wuya ka ji family ɗin da suka ce ba su da taban alkhairansu. Miƙewa ya shiga bin bayana ganin na wuce shi ba tare da na ce mishi uffam ba. Wato ma kenan ba ta so ta shiga motar tashi. Ya mayar da ita hostel ɗin kenan. Sake ɗaga ƙafa ya yi ganin har na gifta motar tashi da niyyar wucewa cikin sanyin jiki matuƙa. Shiga motar ya yi gami da shan gabana da motar, ya sanya hannu ya buɗe mini gaban motar. To ni ma ɗin dai gudun zargi ko wani tunani daban ya sanya ni shiga motar, ko ba komai dai Sir Salim ɗin har ga Allah bai san wane ne ya Amin ɗin a gurina ba, kuma ko da wasa ban taɓa mishi makamanciyar maganar da ta shafi kaf family ɗin Alhaji Mustapha ba. Kamar daga sama na ji ya yi fakin gami da ɗage glass ɗin motar da suke tint. Ya sakar mana AC, a hankali na ji wata irin ni'ima da sanyi na shiga ta. Ajiyar zuciya na shiga saukewa a hankali a hankali ina mai jinjina kaina da murfin motar tashi. Haɗe da rintse idanuna gam. Menene alaƙar ki da Yariman matasan? Na ji ya wurgo mini tambaya cikin bazata. Ban ce da shi uffam ba, shi ma bai kuma cewa komai ba. Buɗe idanuna na a hankali na aza su a kan na Sir Salim ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.